Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci namu na mu tattauna. Wannan shiri na mu tattauna yana tattauna al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum a wannan kafa ta Salinga TV da kuma rediyo. A yau muna tare da Mai Kuɗi Umar. Mai Kuɗi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malama Yasira.
A yau to muna so mu tattauna wani al'amari wanda ya bijiro ma al'umma, wanda yake da rikitarwa ko kuma in ce tsoratarwa. Wannan al'amari wanda yanzu ya yaɗu kusan a ko'ina, zaka ji ana tattaunawa akan magana. Abin da yake faruwa yanzu shine akwai mata waɗanda aka bazo a daidai wannan lokaci suna shiga gidajen matan aure, su zo su yi sallama, su ce a 'yan musu ruwa ko kuma a ɗan ba su buta za su kewaya. To mace idan ta ɗauko ta ba su, kafin su kewaya su fito, kawai sai a ga mace ta faɗi, jini yana fita a bakinta, wata a ceci ranta da ƙyar, wata kuma kaga ta riga ta tafi. To wannan al'amari gaskiya ya shigo kuma yanzu ya damu al'umma, kusan duk inda ka zaga yanzu shi kake jin ana ta labari. To shine muke so mu tattauna akan magana. Shine muke tunanin cewa yanzu ya kamata a samu mafita akan wannan al'amari. A shuwagabanni ne, al'umma ne, malamai ne, da mu kuma da magidanta ne, duka dai a taru a tattauna akan magana, a ga ina za a samu mafita. Wannan abu daga ina ya taso kuma menene mafita? To yanzu kai Mai Kuɗi, a matsayinka na kai ma kusan jagora ne tunda kana da iyalai a gida, yanzu me kake tunanin za a yi a samu mafita akan wannan al'amari da yake faruwa?
To alhamdulillah, wannan al'amari da yake faruwa na gan shi, na ji shi da kunne na nima a waya ina ma da shi. So mu dai yanzu abin da za mu ce shi ne ku za mu ɗauki alhakin abin mu ba ku mata. Saboda mu Allah ya wayi gari za ka fita nema, ba za ka dawo ba sai magariba, wani ma sai bayan magariba, wani ma ƙarshen ta sai 10, wani kuma ba zai kai ba. To ku mata akwai abu ɗaya ni ma nake so in jawo hankali akan ku. Kuna da tausayi da yawa cewa duk abin da ya samu mace yar uwarku ko a kasuwa ne ko a titi ne, kukan yi ƙoƙari ku rufa mata asiri. To ƙarshe yanzu al'amari ya zo shigo cikin gida, harkar zalunci da cutarwa. Kuma ku ne da kun ga mace ta zo tana buƙatar abu, ɗakin ki ma za ki buɗe mace ce shiga bayi ta wuce, biki san ta ba, daga ina ta fito, me ta zo da shi, me take yi, ya take, ba ki san, kawai za ku buɗe, ba wani maganar tambaya ko kuma duba ya yanayin ta yake. Ai kawai ta zo a matse ne, bari ku ba ta wuri kawai ta shiga. Ƙarshen da ita kuma sai ta zo ta yi cutar da ku. Kana can wurin neman abincinka, kana zaman ka, ko ka tafi kana can kana kawai sai a kira ka ga wani abu da ya faru a gida. Idan ka zo kai bincike sai ga al'amarin ku ne kuka ba da dama. To yanzu rayuwa ta canza, ta rage canza a Najeriya, misali musamman a arewacin Najeriya yanzu. Mutane da yawa suna neman duniya ta koyaya, wani yana so ya kuɗi, wani yana son mulki. Kuma mulkin nan ba wai kuɗi ba ne bai shi, Allah ya mai komai na rayuwa, to amma yana so shi yau ya zama wata kujera wanda zai yi juya al'umma. Shi kuma talaka yau yana so ya samu kuɗi ko ta halin yaya, shi dai ya zama mai kuɗi, a gan shi a mota, a gan shi a gida mai kyau, ba zai haƙuri da inda Allah ya aje shi ba. To sai abubuwa suke ta faruwa, harkar tsafe-tsafe, bokaye su baka su ce sai kun yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, bullo hanyoyi da yawa. Mu mun fita a hakikanin gaskiya, mu maza da tari da yawa, ni kamar ni ma yanzu ko abokanan ƙarya ne suka zo gida, nakan bi su in ce kai ina za ku je? Ga ya shigo gidan, ce kai wannan daga ina yake, me ya shigo yi? A aboki na ne. A to ni ba na son haka. Wallahi ni na sha yin haka, yarinya na yan makarantar su, yan SS1 ɗin su, kawai sai zo da yarinya sai dan biyo ta in kira ta in ce ke wannan daga ina? Ni na hana ki kawaye fa, ba abin da ya dame ni, kar ki ƙara kawo wata yarinya. In na kalli fuskar yarinya na ga ban gane mata, in ce ba na so in ƙara ganin ki, ni ban tura ki makaranta ki ƙawanci ba, ko kuma in ganki da wata, ba abin da ya dame ki.
Haka ne.
Yawwa, to yanzu ku ya kamata ku yi wannan al'amari.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina. Marayu,
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribi bata ga aikin Allah. Ku ba da kalilan, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna. Cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a faffaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya 0034618784, banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga marayu.
Ku kiyaye, ku tsare da 'ya'ya. Kuma akwai wani al'amari da yake faruwa yanzu gaskiya. Mun lalace a arewacin Najeriya fa. Mata sukan turo yara waje sun dame su a gida. Ni na sha ganin haka, shi yasa na zauna gida ni ake faɗa da ni. Ba son zama gida. Yara wai ba, wallahi ni na fi son dinga ganin yara a zauna ɗaki, amma za ce sun dame ni, sun ca min da tuna share nan na yawa kora su waje. Daga nan ana nan ana nan ka kora yaro waje, ba baka tunanin komai ba. Kawai yaro ba makaranta ta waje shiru shiru tun 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sai kila ka dawo ko la'asar an dan tuna wani abu, sai a tana ina yaro yake, sai a shiga nema yaro. Daga nan ya shiga wani wuri. Ni gidan nan ba a kanki zai zauna ba, a bayan ki ba, yana zai zaune ne yana ta wasannin shi.
Haka ne.
To amma sai ku koro yara waje, ce musu ai su tafi sun dame ku, su je can waje su yi wasa, ko hankalin ku zai kwanta. To me kuka zo yi? Kun zo fa ibada ne, kun zo bauta ne, kun zo reno ne, kun zo kiwo ne. To ya kamata ku kiyaye, ku tsaya. Idan an yi sallama kar ku sauran tura yaro. Akwai wanda fa suna jiya ɗaki ba sa fitowa sai da su tura yara.
A ce je ka.
Yawwa, wani kuma shi buƙatar shi in mai cutarwa ne kala kala ne.
Sosai.
Idan ya sallama, duk wanda ya leƙo ya karo da shi ko ya miƙa mai abu ko ya jawo shi, shikenan. Amma ke babba idan kika ansa sallama daga nesa, waye ne? Yana lewa mu gane, ku ce tsaya daga nan.
Haka.
Tsaya daga nan, me kake nema? Waye kai, daga ina? In akwai maza a gidan, akwai mutane a gidan, sai ku fito. To ba kwa yin haka gaskiya, sai a tuso tari da yawa. Wallahi yara ake turowa, ba abin da ya dame, tana ɗaki a zaune ko tana kwance ma a gado, sai a turo yara. To ya ga abin da zai samu kuma kai zai dawo ma.
Wannan gaskiya ne.
Inda yana tsayawa akan ku da sauƙi ba, amma mu za a nemo, wallahi kai za a nemo.
To ai ka sani ba, idan ya tsaya akan matan ma kai za a nemo.
To shi ne damuwar. To gaskiya sai kun kiyaye.
To ƴan uwa mata, kun ji abin da Malam Mai Kuɗi ya faɗa cewa wannan matsaloli gaba ɗaya daga mata abin yake faruwa. Kuma kamar yadda ya bayani, gaskiya abin yana faruwa daga mata ne, domin namiji ya riga ya fita wurin nema da safe, sai dare zai dawo, wani mangariba, wani bayan isha'i, ya danganta da yanayin aikin da yake yi. Mu mata mu ne a gida, mu ne za mu ringa kula. Kusan yawancin abubuwan nan da suka faru, abin da ya faru mata ma abin ya taɓa. Saboda me? Saboda cikin gida ake shigowa. Lokacin da za a shigo cikin gidan, mai gida baya nan, ya riga ya fita, daga ke sai yara, kamar yadda ya faɗa. Saboda haka uwar gida ya kamata a ce ta kula da kanta, ta kula kuma da yaranta, kamar yadda ya faɗa. Kada ka saki 'ya'ya baɗaɗa su tafi titi, baka san inda suke ba, wai sun dame ka. Idan wani abu ya je ya bujuro, dukan ku gaba ɗaya, ba mai gidan kawai kika ja mawa ba, ke ma kin ja ma kanki kuma kin ja ma ɗan. Bayan kuma ke ya kamata gaba ɗaya a ce da 'ya'yan ma, har ma mai gidan ya kamata shi ma a ce ke ma kina da wani ƙoƙari da kike yi akan shi, ba wai 'ya'yan kawai zaki tarbiyyantaka ba. Saboda haka mata, kamar yadda ya faɗa, ya kamata a ce mun gyara, mun kuma sa ido akan wannan al'amari da yake faruwa na maybe tsafe-tsafe ne ko kuma wani abu. Kai yanzu to me kake hange? Wannan abun tsafi ne ko kuma maita ne kamar yadda mutane suke faɗa, ko kuma wani abu ne daban?
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta, da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga Watan Oktoba na shekara ta 2023. Maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro. Ana gayyata ku ƙasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya taron, kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙe gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki. Za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya. Za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya, a koma lafiya.